Gaskiya tun daga wajen wannan
وعلى الإمام القيس وعلى الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين.
Kuma kin ga hannun ta fa da jini. Ba nan yake ba.
والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم المصطفى محمد.
Ina jin na sauka daga kan jijiya. Eh, kin sauka ga jijiyar nan.
A yau ka fara 20 da wani abu.
Yan uwa malamai sun gabatar da
Nan inverter ɗin.
bayanunuka
Ba ka ga nan 25 ne ma ni a nan.
na janibobi daban-daban na abin da ya shafi wannan
Bara sa wannan 20.
waƙiya ta Ashura,
I'm coming to that. A ba shi. Haba.
dalilinta da yadda aka yi ta,
To duk wanda aka sa yana zuwa saki a haka.
waɗanda suka aikata
Saki saki mu gani a sa shi a haka.
da dai sauran ɓangarori.
Wannan ma a
Allah sallallahu alaihi wa alihi da kuma yin la'anta ga tsinannun da suka wato aukar da wannan mummunar waƙiya da tarihi bai ga wani abu makamancin wannan ba.
Kai na ƙarshe dama. Okay, ba
5.
Malamai masana
Bari tun kuɗa wannan 25 ɗin.
tarihin addinin musulunci da ma tarihi na zamantakewa na al'ummomi, alƙaluman da suka yi rubuce-rubuce akan wani al'amari ba za su taɓa lissaftuwa ba.
Musa Usman. Musa Usman.
Wannan kuma bayan ga cewa hatta manyan malamai na ɓangaren Ahlus Sunna wal Jama'a, hatta Turawa waɗanda suke waɗanda ake kiransu Orientalist, wanda suka yi rubutu akan tarihin addinin musulunci, wasu sun kwatanta yadda wannan al'amari ya faru kuma gwargwadon hali sun yi adalci, sun kuma bayyana da watansu da mahaifinsa, ma'ana da sai da Fatimatu Zahara mahaifiyarsa, ya ce fiye da yadda Annabi Yakubu yake begen ya ga Annabi Yusuf alaihi salam. Kafa musu hujjoji. Ya yi haka ne domin wato koda da rabon za su kuɓuta, amma ya san ba makawa abin da zai faru zai faru. Wannan yanke hanzari ne lokacin da suka himmatu bayan ya je Karbala sun isa, a ya fito na yana kafa musu, yana cewa ba ku san ko ni wane ne ba. Suka ce sun san na'am, shi jikan manzon Allah, dan manzon Allah, mahaifin babana.
Yaushe za ku ba da hoton ne?
Eh?
Ba ku san cewa wannan takobin
Yaushe za ku ba da hoton?
A kawai dai na labarai ne.
da nake riƙe da ita takobin manzon Allah ce?
Wai sanda za ku bayar?
In kana so, in kana so sai a baka.
Ba ku san cewa wannan rawanin da ke kaina rawanin manzon Allah ne ba?
A to ɗauko ni. To ƙar.
Dukkanin suka amsa kuma suka ƙunshi aikata abin da zai aikata.
To.
Bulbuli ta ce wai jinin ne zai ta bulbulowa.
To dai an ni zai magana ne akan tafiya daga Sham, daga Karbala zuwa Sham akan Imam Hussein alaihi salam. Ya kasance ranar 10 ga wata sun yi abin da suka yi na ta'addanci.
Ni ko na ce kamar koma yake ko?
A duhu ya sauka,
Ni ma ba bani wani ba.
ba ka jin motsin komai, guri ya shiru ya tsit.
Ya ka samu kuɗi ka zauna.
Sai a hankali al'amura suka lafa.
Me nan baka?
Kawai sai kuma wato kaɗe-kaɗe na murna a ɓangaren sojojin Yazidu da bukukuwa da kaɗe-kaɗe, guri ya rincaɓe da sauran, suna murna sun samu nasara.
Shi ake.
To haka ne zuwa faɗi wannan la'anan nan shin sai ya umarci cewar a yi sukuwa a kan jikunan shahidan Karbala, Imam Hussein alaihi salam da dukkanin sahabbansa
Za ka gane kuran kake. Idan ba sai
da 'ya'yansa manya da ƙanana da 'yan goye.
juwa za ta dinga ɗauka kamar ta
Ya ba da umarni to lallai wato ainihin a sukuwa kansu.
So da haka sai ta tambaye shi Shimr, take cewa ya ba ta dama ta bincika ga halin da ake, yana tana tsoron kar ko ta faɗo ne ba a lura ba, ko kuma dai wani abu. Ta nace tun yana bugunta, ta nace har ya kasance ya sallama mata, ya sallama sai da zai.